Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin na da ainihin baƙuwa, sannan kuma akwai kuma abokiyar aiki wanda duka za mu tattauna tare da su. Malamai, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ina fata muna lafiya.
Lafiya lau.
To masha Allah. Muna tare da Malama Yasira Shitu, wanda ma'aikaciya ce a nan Salinga TV, sannan kuma muna tare da ɗaya malama. Za ki gabatar da kanki.
Sunana Basira Kun Amina.
To masha Allah. Basira Kun Amina, barkanki da shigowa Salinga TV.
Barkanka dai.
Kusan a cikin fans ɗina wanda muka daɗe shekara kusan 10, zan iya cewa ina farin ciki yau kin samu damar halartar wannan, za mu iya cewa tasha namu na Salinga. Basira Kun Amina tana ɗaya daga cikin fans ɗina da nake alfahari da su sun shekara 10 lokacin yana aiki a gidan talabijin na DITV da Alheri Radio. Tana ɗaya daga cikin wanda suka bugo waya su tofa albarkacin bakin su a cikin maudu'i da muke tattaunawa. To yau gashi mun gayyace ta a cikin Salinga TV. To muna fata Allah ya ba mu sa'a. Zan so ne mu tattauna dangane da abubuwa da ya shafi al'ummar, musamman ma iyayen mata, matan kuma na arewacin Najeriya. Idan na ce na arewacin Najeriya, ba na magana akan addini. Matan arewa kawai gaba ɗaya nake magana akai. Saboda sun siffantu da wani ɗabi'a guda ɗaya, duk da suna da bambancin addini, amma akwai inda suka siffantu da wasu ɗabi'a guda ɗaya. A kwanaki can na yi wani program wanda waɗansu suna ganin cewa kamar na tsaurara da nake cewa matanmu na arewa ba su cika mai da hankali gurin koyon sana'a ba, sun fi mai da hankali ne gurin kallon talabijin. Talabijin ɗin ma ba laifi ne kallon shi, akwai tashoshi da dama da za ka kalli abubuwa na ƙaruwa. Amma sai na bada misali cewa sun fi kallon abubuwa da ya shafi drama. In na ce drama, zai kasance drama ne na Turanci ko na Indiya ko na Hausa ko abun nan kuma sauran fina-finai. Ana bada misali cewa yanzu za ka je ka iske shagon da ake cajin waya, wanda kuma suna downloading ɗin abubuwa. In ka je za ka ga mata ne na arewa a gurin. Yawanci duka za ka suna cewa, "Da Allah samun fim ɗin nan kaza, fim ɗin nan kaza, ko kaza, ko draman nan kaza." Mawuyaci ne ka ji sun ce, "Da Allah, da Allah nuna min inda ake koyon sana'a ɗin nan, na ga wata ta yi saƙa, ina so in iya." Ban ce ba su ba, amma 9% a cikin kashi 10 duk abin da suke kallo kenan. To sai muka ce ya kamata su ɗan canza alƙiblarsu, ba mu hana su kallo ba. Idan ƙwaƙwalwa ta yi caji, to yana da kyau a ɗan samu hutu ko a ɗan abu nan. To amma kuma a ya fi a mai da hankali wajen koyon sana'o'i da ainihin makamantansu.
Gaskiya ne.
Bari mu fara da, kada a ce na yi son kai, zan ce bari mu fara da Malama Yasira. Na.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Lallai an taɓo maudu'i mai girma wanda kuma abin ya shafi mata kamar yadda ya faɗa. Da yawa maganganun da ya yi ba wani wanda za a ce ana inkarin abin. Saboda matanmu na arewa yawancinsu ba sa mai da hankali kamar yadda ka faɗa a wurin sana'o'i, abin da zai ciyar da ni gaba, ya gobe na za ta kasance, ko ta 'ya'yana ko sauran al'umma. Domin idan kika taimaki kanki, kika taimaki 'ya'yanki, kin taimaki al'umma ne.
Sosai.
Saboda idan kika taimaki kanki, ba ki je kina roƙe-roƙe ko barace-barace ba. Idan kika taimaki 'ya'yanki, su ma kin taimaki al'umma, saboda 'ya'yanki ba su zama lalatattu su je su gallabi mutanen gari ba ko su gallabi al'umma. To, ya kamata kan mata su mai da hankali da wannan kallace-kallacen. Ba wai an hana ba ne, a'a, ba a hana ba. Amma dai ya kasance rayuwarki tana da tsari. Kada mu saki rayuwarmu sakaka, ba mu san inda muka dosa ba. Saboda ai Allah Subhanahu wa ta'ala ma da ya yi mu sai ya ce bai bar mu haka nan kara zube ba. Har sai da ya aiko mana da manzo. Kowace al'umma an aiko mata da manzo domin me? Domin ya tsara mata rayuwarta. Kar mutum ya saki rayuwar shi bai san ma me yasa aka halicce shi ba, ko kuma me na zo yi a duniya, me zan aikata ba. Idan ka tsara rayuwarka, to rayuwarka za ta tafi yanda ya kamata, ko kuma yanda za ka amfana, al'umma za su amfana. Sai ki ga mata sun manta da wannan tsarin da Allah ya mana gaba ɗaya, sai a koma kan wata gaba ɗaya 24 hours ma tana nan, in ba bacci ba, ba za ta tashi daga wurin nan ba. Wata ko sallah ma kar ki ta ita, ko wani addinin ta ma. Domin ba musulmai ba ne suke wannan abun duka, yawanci matan arewan ne, ko ina haka yake faruwa. Za ki ga sun fi mai da hankali a wannan kallace-kallacen. Idan kana da babbar waya, to fa duk lokacin da kika kalle ta tana haka tana haka, To yawanci in kika duba, ba alkhairi take kallo ba. Ba wani abu ne wanda zai amfanar da rayuwarta ba a duniya, ba wani abu ne wanda zai amfanar da rayuwarta a ranar gobe kiyama ba. Tana ɓata rayuwarta ne kawai akan wani abu wanda ba zai taɓa amfanar ta ba, wanda in kika riga kika wuce, mai yiwuwa a kallace kallacen nan zaka iya ɗaukar zunubi a ciki, zaka iya jefa kanka a cikin abun da bai kamata ka shiga ba, zaka kalli abun da bai kamata idon ka ya gani ba, sannan zaki ji abun da bai kamata kunnen ki ya ji ba. To mata, ku sani cewa duka gaɓoɓin da aka mana akwai dokoki a kanmu, ba haka nan kara zube aka bar mu ba. Idon nan da kike kallo, wallahi Allah yana da haƙƙi a cikin idon nan. Sannan kuma idan kika yi abun da ba shi da kyau, kika kalli abun da bai kamata da idon nan ba, Allah zai tambaye ki me yasa kika kalli abun da bai kamata ba. Idan kika je kika saurari abun da bai kamata ki saurara ba da kunnen ki, haka Allah zai tambaye ki me yasa, domin Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kenan za a tambaye ki abun da kika kalla da idon ki, sannan abun da kika jiyo da kunnen ki wanda ba alkhairi ba ne, ba a sa ki ba, kin je kin jiyo, Allah zai tambaye ki wani labari zaki ba ma Allah, wani hujjoji kika riƙo wanda zaki je ki ba ma Allah wanda zaki kuɓuta daga nan.
Hujjan kenan, ya Allah, na tsaya in kalla ne in ji daɗi, kaga kuwa kya yi ma Allah bayani.
To. Shine.
Malama Basira, bari mu je ga ainihin baƙuwar tamu, wato Basira Queen Amina.
Na'am.
Basira Queen Amina, duk da yanzu ba a barin wuta, so ga waya, ko ba haka ba ne? Shi ɗazu na ba da misali cewa matan mu za su je gurin masu downloading sabon fim kaza, sabon fim kaza.
Sosai.
Kuma a wannan wayan akwai gurare da zaka shiga inda za su koya maka sana'o'i da dama. Idan ke tela ce, ga advanced yanayin ɗinki. Idan ke kaza ce, gashi. Idan ke mai dafa abinci ne, kai ko da ba ma na sana'a ba, za ki koyi sababbin kalolin abincin da zaki yi wa mijinki ma ki samu lada.
Gashi nan. Sosai.
Me yasa yawancin matan mu ba sa mai da hankali ne, Basira, akan irin wannan gurare?
To jama'a, assalamu alaikum. A gaskiya ka kawo maudu'i mai matuƙar muhimmanci, saboda akasari abin da yake faruwa kenan yanzu. Gaskiya matanmu suna da wata irin ɗabi'a wacce ban san ko menene yake damun su ba. Gaskiya yanzu gaba ɗaya zaka ga mace ta maida hankalinta, rayuwanta gaba ɗaya akan waya ne. Zaka ga wata ma bata da lokacin da za ta tashi tayi girki a gidanta. Rayuwarta tana kan waya, ta kalli wancan, ta kalli wancan, ta kalli wancan. Kuma ba a hana ka kalla wani abu da zaka kalla ba, so amma ya kamata ka tsara ma rayuwarka yanda ya kamata ka daidaita rayuwarka. Amma sai ka ga mutum ba tsari, tun safe, wata mace tun safe idan ta fara kallo sai ta kai har yamma tana kallo. Ba za ta kula da a'a, mai gidana ya fita, me ya kamata in yi kafin ya dawo, ba za ta yi ba. Wani har mai gidanta ya je ya dawo ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba. Ba ta gyara ko ina ba, kawai rayuwarta tana kan waya. Akwai wani biki da na taɓa zuwa. Sallah ne take yi ita matar, abin ya bani mamaki. Tana kallo ne kawai sai ta je ta yi alwala ta fara sallah. Tana sallamewa kawai haka kawai ta rarumi waya. Ba wani abin ya ɗaure min kai.
Ba addu'a ba.
Ba komai, kawai ta yi haka, ta yi haka, ta sallame, kawai ta rarumi waya. Ali Nuhu ya yi kaza, wancan kaza, wancan kaza. Sai abin ya ɗaure min kai, ya ban mamaki, na ce wace irin rayuwa ce wannan? Wani irin rayuwa ne zaka saka kanka cikin irin wannan rayuwa? Addinin ma, ibadan ma ba za ka tsaya ka yi ta da kyau ba. Kawai rayuwarka tana kan waya, kawai ka ƙosa kawai ka sallame, kawai ka fara labaran waya. Abin ya ban mamaki. Na so dai in mata magana, sai irin mutane suka ce in ƙyale ta, tana da masifa sosai, idan yayi magana zai iya jawo wani abu daban, zai iya jawo Yawwa, zai iya jawo wani rikici, a zo a tada rikici.
Gidan biki ne kada a
Na ce to shikenan, amma ni dai abin ya ƙona min rai, ya yi min zafi sosai. Na ce ya za a yi mace ta bar rayuwarta ta ƙare a irin wannan rayuwar? Wace irin rayuwa ce wannan?
Malama Yasira, na taɓa ba da misali a wani shiri na ce matanmu, ni wato from experience ganau ne. Tana girki amma wallahi kunnenta yana falo. Tana jin me ake yi. Ana faɗan wani action zaki ga ta rugo da gudu.
Ta bar
Eh, tana kallo, tana leƙe dan wai kada a bata labari. Wani irin rayuwa ne wannan?
So da yawa kan mata suna irin wannan abubuwan kamar yadda ta faɗa. Lokacin da mutum ya tashi ba shi da lokacin kanshi sai lokacin kallon TV ko kuma waya, ai lokacin rayuwa ta riga ta shiga cikin wani, zan ce ka shiga cikin wata asarar rayuwa. Don duk abin da ka saki ka bar rayuwarka tana tafiya kara zube, to ya zama asara. Sai Allah ya ce wal asr. Ya rantse, ya ce na rantse da zamani, innal insana lafi khusr. Sai ce lallai mutum yana cikin asara. Domin lokaci bayan lokaci wuce, lokacin ka ne fa yake wucewa.
Wucewa tabbas.
Lokacin nan da aka ƙididdigo miki zaki gama shi, ki gama rayuwarki ta duniya ki tafi, lokacin kullum cinye shi kike.
Sosai.
Min saƙon bayan saƙon, Minti bayan minti, awa bayan awa, rayuwarki ce take tafiya. To lallai duk wani minti da kika bari ya wuce kina wani abun da bai kamata ba, to kina cikin asara. Shi yasa Allah ma yayi rantsuwa ya ce lallai ɗan adam yana cikin asara. Sai ya ce mi innal ladzina amanu wa amilus salihati, ko sai wanda suka yi imani, kuma sannan bayan sun yi imani fa aiki zai biyo baya, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, to su ne waɗanda ba sa cikin asara. To ƴar uwata, me zai sa ki sa kanki a cikin asara? Wannan kallon da kike ba a hana ki ba, amma ya kamata ki tsara rayuwarki. Mijinki yana da haƙƙi a kanki. Lokacin da mijinki ya tashi da safe, dole yana da haƙƙi ki tsaya ki sauke nauyin da Allah ya ɗora miki na mai gidanki kafin ya fita. Zaki mai girki, zaki sa mai ruwan wanka, zaki gaya mai kalamai masu daɗi, zaki rarrashe shi, zaki ba shi kulawa kafin ya fita. Sannan bayan ya fita, ƴaƴanki da kika haifa suna da haƙƙi a kanki. Dole zaki tsaya ki kula, ki shirya ƴaƴa, ki ba su abinci, ki gaya musu kalmomi masu daɗi, ki bi su da addu'a su tafi makaranta. Wannan haƙƙi ne, kin sauke, to sun tafi. To ɗakin ki ma yana da haƙƙi a kanki. Dole ki dawo ɗakin ki, ki ga ina ne ya kamata ki gyara, gyara nan, goge nan, share nan, ki tabbatar da cewa kin tsaftace ɗakin ki. Kin gama da ɗaki, to jikin ki ma yana da haƙƙi a kanki. Dole za ki tsaya ki gyara jikinki, ki tsaftace jikinki. Sannan kuma me zaki na gaba? Sai ki duba ki gani, idan kina salloli ne na nafila, lokacin walha ta yi, sai ki sallan ki, ki yi azkar, ki yi abin da ya kamata, ki zo ki ɗora kuma girkin da zaki, yara za su dawo makaranta, ki tarbe su da shi, da sauran kalmomi masu daɗi. Ba zai yiwu ba a ce kin zauna a rayuwarki ba kya karatun Alƙur'ani ma gaba ɗaya, kin ma mance da Allah, to zuciyarki za ta zama ta wargaje. Saboda idan kika zama ba kya yawan ambaton Allah, gaba ɗaya zuciyarki za ta wargaje, za a rasa ma ina kika kama. Shine wanda ƴar uwata ta faɗa, ta ce tana sallah amma hankalinta fa ba akan sallar yake ba. Wannan ƙila da zaki lokacin da kin mata tambaya ki ce, "Dan Allah, me kika karanta a raka'a ta farko? Wace sura kika karanta a raka'a ta biyu?" Ba za ta taɓa gaya miki ba. Saboda bata san ma me ta yi ba.
Shine abin da na so in yi kenan, aka ja ni aka ce kara ne.
To bata san me ta yi wannan ba, bata san ma me ta karanta a sallar ba. Kenan kin ga ba ma ibada ce a gabanta ba, hankalinta na can wannan kan kallo.
Wato Malam Jafar, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, ya bada wani misali a cikin wasu karatuttukan shi. Ya ce matanmu na arewa ba su da lissafi wasunsu. Ya ce da a ce za su daure su dage, mace ta tsaya ta tsara ma kanta timetable, to da mijinta ta ƙara kima a idon shi, ta ƙara daraja a idon shi.
Wannan gaskiya Sosai.
Ya ce saboda awa 24 nan da Allah ya bamu, to daidai yake da abin da kika karanta da wal asr ɗin. Kin gane? Da farko yau idan mace ta tsara timetable ɗin rayuwarta, idan na tashi da safe ga abin da zan yi. Farko dai shine zaki sallah in ke musulma ce. Wanda ba musulmai ba suna yin addu'a, su durƙusa a gaban gado ko a gaban tebur ko a menene su yi addu'a. In ke tafi gidan kiristoci zaki ga haka suke. Yadda zaka tashi kai sallah da asuba, su ma kiristoci da asuba zaka ga sun durƙusa suna ibadar su. Fine, wannan kenan. To daga nan fa in kina da yara, to a nan fa zaki fara aikin yara ne. In akwai 'yan manya a cikin su, kowanne kin raba musu aikin su. Mai shara na yi, mai goge-goge na yi, mai kaza na yi. Kamar yadda kika san barikin soja, wanda ya tashi a bariki zai ga miki haka ake yi. You understand? Har a gama, a zo a yi wanka, a zo a yi breakfast. Sannan in yaran da kansu suke zuwa makaranta, fa ni'ima, a kai su. Idan a'a da baban suke tafiya, lokacin shi ma kin gama shi, kin shirya shi tsaf, kin yi waye waye, ya tara yara su wuce. In kuma ke ce kike kai su, fa ni'ima, kin gama da aikin ki, kin kai su. Kin ga duk wannan yana cikin tsari ne na rayuwarki, na timetable ɗin rayuwarki. Na kin kai su kin dawo. Sauran aikace aikace da ba a yi ba, ki zo ki ƙarasa su. Ya ce matanmu yawanci ba su da lokacin za su ɗauki jarida ma wannan su karanta su ga me duniya ke ciki. To balantana ma yanzu babu lokacin karatun, ga waya. Maimakon ki shiga waya ki ce, "Okay, bari in ga me duniya take ciki." Ba laifi ba ne dan ki shiga. Yanzu nan misali a Nepal ana ta wannan rikici, kashe-kashe da sauransu. Mijinki zai alfahari idan ya dawo daga office ko ya dawo abin da ki ce, "Mai gida, yau ka san abin da ke faruwa a duniya?" Ce, "Ban sani ba, kan daga ya mun." Ai ƙasa kaza an yi kaza, ai ƙasa kaza an yi kaza, ai kaza ga abin da ke faruwa. Wallahi zai ƙara, zaki ƙara kima, zaki ƙara daraja.
Za ki ƙara mutunci a idonsa.
Sosai.
Saboda menene? Kin shiga duniya, kina ɗakin ki, shi kila ya je nemo muku abin da za a ci, bai ma san halin da gidan yake ciki ba, amma kina nan a gida kin ɗauki kin in ji Malam Jafar fa yake bada misalin nan, ya zo ya ce kuma in maganar karatu ne, kin shiga wannan, kin kalla karatun wannan malami, kin shiga wannan, idan kin ba abin nan ba wannan kuma ni na karo, za ki shiga ɓangaren addinin ki na Kiristanci, me wannan malami pastor ya ce, me reverend ya ce, menene ya ce, duk ki karo, ki karo, ki karo, you understand?
Bai san me yake faruwa ba.
Bari in shiga fannin karantar da yara, horon yara a gida, kaza, ga sunan bar wato duk abubuwan da suke cikin waya sauƙi ne aka yi mana. You don't need to go to anywhere, kana kwance a gadonka, kana zaune a ɗakin ka, zaka kalla. So now idan kwakwalwanka ta yi zafi, sai ka ce to yanzu kuma bari in ɗan kalla ɗan drama ko ɗan fim ko wani abu to cool down my brain, entertainment kenan. Amma kamar da Malam Jafar ya bayar, ya ce to komai zaki yi sai ki yi timing, daga ƙarfe kaza zuwa kaza zan yi kaza, daga ƙarfe kaza zuwa, wallahi ya ce za ki karar da awowinki, sai ki ga ki rasa ba har kina neman ma karin abin da za ki yi.
Wannan gaskiya ne.
Amma nan kin je kin bar abinci ya ƙone, baki yi shara ba, baki yi kaza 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 ba. Basira, a ƙarshe me za ki ƙara?
To, abin da dai zan ƙara shi ne matan mu ya kamata a ce su hankalta, su ankara, su san cewa rayuwar nan ba wai ka zo ba ne kawai ka tafi a banza. Ya kamata ka tsara ma kanka rayuwa, duk abin da za ka yi zama a cewa kana da tsari. Ni akwai wacce ma na gani, mace ce, amma cewa ta yi ita sai dai idan mijin ya tashi ya yi ma kansa komai, ya yi ma kansa komai, ita tana kwance tana bacci, wai sai dai kawai ta ji ƙaran ya wuce. Ita ba za ta iya komai ba ne. Na ce haba, wannan wace irin rayuwa ce? Wai yaya ma za a yi? Ta yi aure don ta huta.
Dole.
Sai kuma a ce ta tashi ta girka ma mijinta ruwan wanka, ta mai breakfast, ta mai, ita fa ba za ta iya wannan rayuwar ba. Ai gara ma ba ta yi auren ba. Na ce to wannan wace irin rayuwa ce? Gaskiya irin wannan ba rayuwa ba ce. Ya kamata matan mu su gane duk abin da za ka yi. Kuma sannan wannan social media ɗin yanzu ga nan sana'a duk wacce kake so a ciki za ka koya. Maimakon a ce kana sa datan ka yana ƙarewa a banza.
Shine.
To sai ka amfanar da kanka, ka shiga ka koyi sana'a kaza, ka koyi sana'a kaza. In ka ɗan koya, in za ka yi ɗan kallon ƙalilan haka ka ɗan kalla, ba a hana ka ba.
Sosai.
To amma ni akwai ma wani kwanaki wani nafen da na shiga, mutumin ne ya burge ni, ke cewa matarsa ya ɗan bata jari ƙalilan tana sana'a. Ya ce amma yanzu ga nan sana'an ta bunƙasa. Ya ce daɗin da yake ji shine zai ba da kuɗin cefane babu nama a ciki, amma zai je ya tarar ta sai nama ta saka. Ya ce za ta sai kifi ta saka. Ya ce abin nan sai ya ji daɗi a cikin ransa. Ya ce kwanaki ya koma gida kawai ya ga yaronsa da sabon kaya, takalmi da riga. Ya ce a'a, ta ce a cikin sana'an nan ta siya. Ya ce to yanzu in ya koma so yake ƙara mata jari, saboda ya ji daɗin abin da ta yi mishi. Ya ce gaskiya ya ji daɗi, ya ce wallahi zai ƙara mata jari. To kin ga irin wannan ai yayi alfahari da matarsa.
Sosai sosai.
To amma kawai ka zauna kai mijinka ma bai amfana da kai ba, kullum ya ganka dai ga kana irin wannan gaskiya bai dace ba. Allah dai ya sa mu dace.
Amin amin.
Za ki ci a ƙarshe.
Da ƙarshe dai zan ce ma mata su ji tsoron Allah, su gane cewa Allah da ya halicce mu ya halicce mu da tsari, kada mu ruguza tsarin, kada mu wargaza, kuma kada mu sa kallace-kallace kawai a cikin zuciyarmu da al'amuranmu. Yawan kallace-kallace zai iya ɓata miki rayuwa, zai iya ɓata miki zuciya, domin yawan sauraron wa'innan kiɗe-kiɗen da waƙoƙi da muke a wannan, dan za ki ga yawancin kiɗe-kiɗe, waƙoƙi, raye-raye.
Shine.
To kiɗe-kiɗe da waƙoƙi yana haifar da munafunci a cikin zuciya.
Yana haifar Sosai.
Kowa ya riga ya sani, amma sai aka ce ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ambaton Allah shine, har sai da Allah ya ce ku saurara, saboda yana so ya faɗi wata magana mai matuƙar muhimmanci. Sai ya ce da ambaton Allah zuciyoyi suke natsuwa. To idan kina so zuciyarki ta natsu, ki saitu a wurin mijinki, ki saitu a wurin 'ya'yanki, to ki kama abin da Allah ya ce ki kama, ki kama Alƙur'ani mai girma ki riƙe. Ba a hana ki kallace-kallace ba, amma ya kasance kina da tsari, kina da lokaci. Mu yi ma kanmu hisabi kafin Allah ya mana.
Kafin Allah ya mana.
Masu kallon mu, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da bayanan da ainihin malamai suka yi a cikin wannan shiri namu na mu tattauna. Kuma mun yi ne ba don cin zarafi ba ko cin mutunci ko cin fuska, a'a, mun yi ne don mu gudu tare mu tsira tare. In Allah ya so ya yarda kuma a cikin shiri na gaba za a gamu da wani batu in Allah ya so ya yarda. A madadin Hajiya Amina Faruk da take UK wanda ta ɗauki nauyin wannan shiri. Sai kuma baƙin nawa Basira Queen Amina da kuma Malama Yasira Shitu wanda abokiyar aikinmu ne a Salinga TV. Ni Salisu Umar da na shirya na gabatar nake cewa ci gaba da kallon Salinga TV a YouTube ɗinmu, a TikTok ɗinmu, A X ɗinmu, wato Twitter kenan, a Facebook ɗinmu da kuma Galaxy TV da suke gudanar da shirye-shiryensu akan satellite. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.